In Allah ya yarda mutane su kwantar da hankalinsu, sai mun ƙwato musu wannan fili ya dawo hannun gwamnati, ko da za mu rasa rayuwarmu insha Allah. Mu ga mun tsinci kanmu a wannan gida a matsayin shugaban wannan gida, a matsayin kwamishina na harkar ƙasa da safiyo. Ko shakka babu, wanda da isa ne wannan ma'aikata shekara 8 da ta wuce tana ƙarƙashin mai girma gwamna. Shi yake ta'ammali da ita, shi ne Alpha and Omega na wannan ma'aikata. Wanda wannan shi isa da yawa lokacin da muka shigo, a lokacin akwai abubuwa da yawa da muka gani waɗanda ba sa amfani. Hatta ofis ɗin kwamishina babu, saboda gwamna shi ne abun nan ɗinta. Ma'aikata ce da take da matuƙar muhimmanci a wurin gwamnoni, amma cikin ikon Allah shi mai girma gwamna, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya duba mu, ya ga cewa muna da aminci da kuma jajircewa da za mu iya riƙe wannan guri da taimakon Allah, ya turo mu wannan guri. So abin da nake so in shaida wa duniya, in Allah ya yarda, za mu iya bakin ƙoƙari duk abin da za mu yi a wannan gida, za mu yi abin da zai taimaka wa ƙudurin gwamna na ciyar da al'umma gaba na yin abin da ya kamata. Za mu yi abin da za a ce gwanda da aka yi, gwanda da muka zo gurin. Ko shakka babu, ma'aikatar ƙasa da safiyo ma'aikata ce da take fama da matsaloli da dama. Matsaloli na ƙwacen fili, double allocation, da ba dai da abubuwa da yawa da suka faru na badakala da yawa, yawa yawanci akan same ta a land. Ko zuwa yanzu alhamdulillahi ba mu fi sati ba, amma mun samu cases da yawa irin wannan na abubuwa wanda da an danne su ba a bankaɗo su ba, ko an danne su, amma alhamdulillahi zuwa yanzu muna ganin abubuwa suna fitowa da yawa. A wannan gaɓan nake so in jawo hankalin al'umma ko in musu albishir cewan duk wani mutum da aka ƙwace masa fili ba bisa ƙa'ida ba, ko kuma wani fili na gwamnati wanda aka ɗauka al'umma suke mora, suke amfani da shi, na al'umma ne, aka je aka mallaka wa wani mutum ƙwaya ɗaya don yin amfanin kansa da shi. In Allah ya yarda mutane su kwantar da hankalinsu, sai mun ƙwato musu wannan fili ya dawo hannun gwamnati, ko da za mu rasa rayuwarmu insha Allah. Wannan da sauran abubuwa da yawa da suka shafi kamar burtula na Fulani wanda ake kiwo makiyaya, da yawa muna da report. Local government 44 nan mun samu da yawa. Yau saniya abin takaici, Fulani sai dai su kiwo akan titi. Mota tana bin titi, saniya tana bin titi. Babban tashin hankalin Bafulatani yau in gari ya waye bai wuce ina zai kai saniyarsa ta kiwo ba. Wanda wannan ya janyo matsala da yawa na rikici tsakanin Fulani da manoma. Saboda ita dai saniyan nan dole sai ta ci abinci. To an ɗebe duka inda za su je. Abin mamaki shine an rabarwa da mutane, wanda kuskure ne ka ɗauki kayan al'umma. Duka abubuwan nan ana buƙatar su. Kana buƙatar shanu, muna buƙatar shanu. Kano jiha ce wacce aka santa da harkar noma duk Najeriya. So babu yadda za a kuma ka raba noma da kiwo. So in Allah ya yarda za mu iya bakin ƙoƙari, za mu bibiyi waɗannan al'amura. Duk wata makiyaya da aka bayar da wata hanya ta shanu da suke bi, za mu iya bakin ƙoƙari mu ga mun dawo musu da shi. An inganta harkar kiwo, an kawo tsaro, an magance harkar rikici tsakanin manoma da Fulani. So akwai ɓangarori da yawa masu muhimmanci wanda alhamdulillah zuwa yanzu mun bibiyu abubuwa da yawa, kuma muna nan muna aiki a kansu. Daga lokacin da muka gama bincike abubuwa, insha Allahu mutane za su gani a ƙasa. A nan nake amfani da wannan dama nake ƙara jan hankalin mutane.
Akwai mutane waɗanda suke wanda zuciyarsu ba ta da kyau ko kuma azzalumai. Suna da dama idan ka ƙwace filin da al'umma, miliyoyin al'umma suke amfana, ka ƙwato shi daga gurin mutum ƙwaya ɗaya. Suna da damar da za su shiga gidajen rediyo ko dukkanin kafafen yaɗa labarai su je su ce an cuce su ko an menene. So muna neman haɗin kan al'umma su ba mu haɗin kai wajen tafi da wannan aiki. Kuma alhamdulillahi, daga inda muke zagawa cikin al'umma muna ji suna gode wa mai girma gwamna akan irin abubuwan da yake, kan irin filayen makaranta da ya karɓo musu, kan irin masallatan idi da ya karɓo musu da sauran gurare da yawa na al'ummar Kano. Muna jin wannan abun kuma ine mana daɗi. Muna gode wa Allah a wannan gaba. Sannan muna yi mutanen Kano a albishir da cewa insha Allahu gwamnatin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ba zan manta ba, ta mai da hankali wajen gina gidaje kala-kala da na manya da matsakaita da na masu ƙaramin ƙarfi, ta yadda talaka zai iya mallakar gida ko aƙalla a rage cunkoson da ake da shi a cikin garin Kano. Wanda wannan shine ibada dama aka je aka yi Amana, aka yi Kwankwasiya, aka yi Bandarawo. Ina ɗaya daga cikin abubuwan da aka yi a wancan gwamnati ta Kwankwasiya, amma aka samu rashin sa'a wanda aka yin ma aka bi da su ta inda bai dace ba. So a taƙaice dai, in Allah ya yarda, wannan gwamnati ta shi mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf tana da tsare-tsare da manufofi da yawa wajen fito da yadda za a ci gaba da wannan harka ta buɗe sababbin wurare, ta gina wa al'umma gida, yadda za a samar da ci gaba, za a ƙawata garin, za a ƙara ƙawata Kano, kuma al'umma su ci moriyar abin. So insha Allahu ana nan ana tsare-tsare masu kyau wanda mutane za su ji daɗi, kuma bayan an gama za a ce Alasan barka.